To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam yake buƙatuwa izuwa me? Izuwa mu'jiza fiye da kowane annabin Allah. Kowane annabi mai girma ne fa, mai daraja ne, mai matsayi ne a gun Allah. Amma annabi da ya zo shafe su gaba ɗaya. Sai aka ce kai imani da su farilla ne, wajibi ne. Waye shugabansu? Amma Annabi Muhammadu. Al'umma waye kai? Al'umman manzan Allah ne kai. Shikenan, magana ta ƙare. Kuma wallahi na sha faɗa, darajar annabi da Allah ya bawa muke cinta. Da za a fito a gaya ma sai ka daina komai kawai ka tare gun annabi. Wallahi sai ka ga duk komai ma ashe ka rabu da shi. Annabi shine muradi a gun Allah, shi ake buƙata ka nema. Shi yasa waɗannan shehunan nan su Sheikh Ahmad Tijani Abul Abbas, su Sheikh Ibrahim Inyas, su Sidi Abdul Qadir da makamantansu, wallahi da suka gano annabi sai suka riƙe shi. Da suka riƙe shi, ga malam nan zai mana bayani kaɗan daga ciki. Shi yasa duniya sai take yi da su gaba ɗaya, duniya sai take son su. Ai ba komai ne yasa ake son waɗannan shehunan ba, saboda manzan Allah ne. Ko ba saboda shi ba ne? Saboda shi ne, saboda manzan Allah ne. Sun yi tafiya a kansa fiye da kai, ba za ma ka iya kamo su ba. Ko dutsen duniya aka haɗe ma kawo can sama, nisan da suka yi ba a tadda su ko a kamo su. Shi sa sai dai ka riƙe suka samu daraja, shi kenan. To na yadda da wannan. To wannan ta sa Allah ya bai annabi mu'ujizozi. Na ce abu guda biyu. Na biyun shine ƙwaryar Maka, gefenta da tsawonta da faɗinta, ba a taɓa haihuwar wani annabi a cikin Maka ba, da annabawan Allah gaba ɗaya. Mursali ne ko annabi ne, a ce annabi wane ga gidansa a Maka, ba taɓa yi ba, babu, ba taɓa haifo wannan annabin ba. Shi kaɗai ne gol, shi kaɗai aka haifa a Maka. Shi sa Allah sai ya rantse da Maka, ya rantse da annabin, ya rantse da Maka, ya rantse da manzan Allah ɗin. An gane ai. Shi sa Allah ya cika mu da mu'ujiza don mu rinka samun farin ciki, muna samun haske, muna samun jin daɗi idan ana gaya mana waye annabi alaihi salatu wassalam. To ina daga cikin mu'jizar manzan Allah, kamar inda nace zan faɗi guda ɗaya kuma gajeriya mai faranta rai. Lokacin da Allah ya aiko annabi a cikin ƙwaryar Makka, annabi ya aika da wasiƙu kala-kala. Ina ya aika da su? Wajen kafiran zamanin. Ya turawa da sarki Muƙauƙisu wasiƙa, yana kiransa izuwa la ilaha illallah. A kai wasiƙa, ya karɓe ta, ya ce to kai waye ka wasiƙa? Ya ce ni ne. Ya sunanka? Ya ce Jafar. Jafar wa? Ya ce Jafaru ibn Abu Talib. Ya ce haka ne. Ka san wannan annabin? Ya ce na san shi mana. Ya ce to matso. Ya matso. Ku nawa ne? Ya ce mu uku ne. Wannan takardar ba ka? Ya ce eh. Me a ciki? Ce a duba mana, dama malami ne. I karɓa, i buɗe takarda, sai ce ahli kitabu ku zo. Duk suka marmatso. Sai ce to wannan wasiƙa ce daga annabin nan da izo balaraban nan. Suka ce to ai ya sarki ka karanta mana ma. Sai ce ai kun ji abin take cewa, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin allati sawa'an bainana wa bainakum bila ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullahi. Idan kun yadda ku to, in kun ba da baya kuma to kai sarki Muƙauƙisu kana da zunufi guda biyu, da zunufin kanka da zunufin mutanenka. In ka to za su to, in ka ƙi za su ƙi. Sai ce Jafar, ice na ga takarda. Ice wannan annabin naku me abincinsa ne? Ce yana cin huza, yana cin kafaɗa akuya cinyar gaba, yana shan kankana da dai abubuwa haka dai marasa nauyi irin su dabino, irin su cikui da makamantansu. Yana shan kunu? Ce a baya sha, sai dai yana shan tsimi haka, a neman tsimi yana sha na alkama. Sai ce haka ne. To na irin kaya yake sawa? Yace ai shi kayansa ma uku ne gaba ɗaya a rayuwarsa, ya ba da ɗaya saura biyu, yanzu duk duniya kayansa guda biyu ne. Yace haka ne. Sai ce to ɗan dangi ne? Ce ai duk duniya ba mai asalinsa, ba mai danginsa. Duk gidan da ake Maka da Madina akwai dangin manzan Allah a ciki. Sai ce haka ne. Yace to ya ahli kitabi, ga wani annabi ya zo a bishi. Sai wani zai ce to ai mu muna da labarinsa, Wace ce mahaifiyarsa? Ice ana ce mata sai da Amina. Sai da Amina, eh, wace ce ita mahaifiyar Amina? Ice Barratu. Wane ne mahaifinsa? Ice ana ce mar Sayyidi Abdullahi. Waye mahaifinsa? Ice Wahabi. Mahaifiyarsa ba? Ice Binta. Suna nan da rai? Ai sun wafati. Ice to ya sarki, wannan fa shine an ce mana maraya dama za a aiko shi, ba uwa ba uba ba kaka ba kaka, Allah ne zai riƙe shi kawai, kuma ya fi mai uwa da uba mai kaka da kaka, domin Allah ne shi gatansa. Sauran jama'a suka ce kai, a gaskiya in muka bi shi fa ya shafe littafin, kuma kai sarki sai ka sauka, kuma ka zama jahili, wannan karatun naka sai ya baka sabo irin wannan izo da shi. Yace duk da haka a duba a bi shi. Suka ce kaga ajiye mana mulki kawai, tashi ka bi. Sai ce a ku tsaya da wasa nake. Shi saboda mulki yake bin manzon Allah. Sai ce a ɗauko masiri na aka ɗauko, a ɗauko Mariyatul Qibtiyya aka ɗauko, a ɗauko matakalmi hufi aka ɗauko, a ɗauko ma alfadaran nan duldula aka ɗauko. Ice a kaiwa Annabi Muhammadu, hadiya ce daga gunsa, amma ba zai karɓi la ilaha illallah. To kai dai in datse sarakunan nan duk ya kai musu, na ƙarshe Abdullahi bin Salam. Duk duniya a wannan zamanin ba mai ilimin attaura kamar sa. Ko yanzu in kana karanta littattafai haka ko tafsiri ma ka ɗauka, in aka ce ya ahalil kitabi, ya ku masu attaura da injila da zabura da sauransu, duba sharha, in masu imani ake kira za ga an sa Abdullahi bin Salam wa ashabu. Duk tafsirin da ka ɗauka haka za gani. Sai dai idan wasu mutane da Allah yake zargin su zai magana a kansu, to sai a lissafa ma sunansu, ai da wane da wane da wane da wane. Shine amfanin tafsiri dama. Aka kai ma wasiƙa iduba ikanta kamar da aka yi wannan, duk suke maganganu da mutanensa. A ƙarshe me ya ce? Sai ya ce a gaskiyar magana wannan annabin nan fa shi ake jiran zuwansa. Mutane suka ce a ba za mu yi ce a ku tsaya, akwai duniya, akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, akwai siradi. Me muke nema? Mu tambaye shi, in annabi ne zai amsa, in ba annabi ba ne ba zai amsa ba. Ƙwaya ɗaya in rage a tambayar mun san ba annabi ba ne. Ku ka tambaya ku. Suka kulla tambaya 1444, ya haddato ta a kansa shi Abdullahi bin Salam. Bayan ya sallama wancan ma'aiki na annabi, ya ɗauko dawakai da mutane da yawa aka tunkaro rauda masallacin manzon Allah. Suna zuwa za a shiga, annabi yana ciki ya baki su Ukasha ibn Muhsin suka tsaye da shi, kai waye kai? Sai ce ni bako ne, annabin ku ya kai mun wasiƙa, shi na zo muƙabala da shi. Sai ce kai ka san shi ko? Yace na san shi mana, zuwa ne gunsa in tambaye shi. Waye ya sunanka? Sai ce ne Abdullahi bin Salam. To dama sun san sunan amma ba a san shi a ida ba. Sai koma ba suka ce to wannan mutumin duk duniya ba mai iliminsa, ya za a yi? Shi kuma annabi Allahu ya sanar da shi ilmul awwalina wal akirina, ilimin farkon duniya da ƙarshen duniya da wannan ma ba a sani ba, yana ƙirjin manzon Allah. Annabi sai ya ji kamar ana abu a waje, sai ce kai su waye nan? Ya Rasulullahi mu ne. Waye? Aka ce Abdullahi bin Salam ne. Ce na san da zuwansa, a ce ya shigo mana. A shigo, ai malami nake so izo, dama ba jahili ba. Ya shigo ita ko izo, ga annabi a zaune ga sabai. Sai ce assalamu alaika ya Muhammad wa ala ashabukal kiram. Aka shiru. Annabi ce amin ala man ittaba al huda ta'al. Matso nan gaba. Ya zo ya tsaya gaban annabi, sai ce da manzon Allah kai annabi ne ko mursali? Ce ni annabi ne kuma na zama mursali. Sai ce annaban Allah nawa ne? Sai ce 120,000 20,000. Ice sadakat haka ike a taura, baka dada ba baka rage ba. Dama a taura ike, kuma annabi zo da shi a hadisi. Manzanni bai ce 313, ce haka ike a cikin injila, ba daɗi ba rage. Sai ce to littafin ka furqani, haka suke ce ma furqani a cikin attaura, wato alqur'ani kenan, qur'anin ma zo da shi. Sai yake ce masa a littafin nan naka furqani akwai annabawa? Ya ce akwai. Mutum nawa ne? Ya ce 25 ne. Ya ce haka ne. To a 25 ɗin nan kuna da Laraba ko annabawa larabawa duk ba Yahuda ba ne? Manzo Allah ya ce eh akwai. Ya ce ƙwaya nawa ne laraban? Annabi ce bakwai ne. Duk annabin da ka taɓa ji a duniya ba Yahude ne ko ba Nasare, bar da ƙwaya bakwai nan kawai. Ƙwaya bakwai nan su kaɗai ne Laraba tsantsa, su ma ba 'yan Maka ba ne. Sai ce to ya ma'aikin Allah, sadakata kayi gaskiya.
Shin zaka iya gayan ka ce da wane da wane da wane da wane? Ice dan salamu zan gaya ma. Ice to ina jin ka. Ice ku buɗa man matso ya matso. Sai ce annabawa larabawa ƙwaya bakwai ne, ba ni kunnen ka. Ice na baka. Ice akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Ludu wa Salih wa Sha'ib wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ice mu kenan mu bakwai. To duk cikin wa'annan babu annabi dan Maka sai manzan Allah. Annabi Ibrahim a Damashq aka haife shi, tarihi ya nuna mana. Ɗansa Annabi Isma'ila a Wadu Saba'u kusa da gidan Bilkis mai gadon dinariya a nan aka haife shi. A taƙaice dai duk wa'annan kowanne da ka ɗau kisasul anbiya'i zaka ga annabuwa ne, gidansu kaza, babarsa kaza, mahaifinsa kaza, ko shigun al'umma kaza, ya samu jama'a kaza, ya rasu ya bar jama'a kaza, an binne shi a waje kaza. Ta annabawan na Allah, annabi ɗaya ne aka yi saɓanin inda aka binne shi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To wannan tasa Allah ya cika manzon Allah da mu'jiza. Na ce zan yi ƙwaya ɗaya tak, shine a Maka ne aka yi kiran wata ya zo, suka ce sihiri ne. A Maka ne aka yi ruwan sama, sa Abaja suka fito suka ce ana ruwa, an ce dan kai, ice ba dan ni ba, Allah ya shayar da ku dan ni. Suka ce haka ne, to in dai dan kai ake wannan ruwan, ka jefa mayafinka ya tsaya kan iska, in ya tsaya ka ce da Allah duk ruwan da yake dira maka kai idara sai akan mayafin nan naka, in baka yaka ba dama kai ba annabi ba ne. Annabi cire mayafi ijefa haka, mala'iku ne suka riƙe mayafin suka tala shi, suka tala shi, irfe sararin Maka. Annabi ce Allahu in kai ka aiko ni, duk wanda yake maka idira kan mayafi sai ruwan zu iko ma kan mayafin Annabi Muhammadu, baya zuba ko ina sai kan wannan mayafin. Ruwan ya cika ya cika ya tsiri ya zama. Annabi sun kuyi da kansa ƙasa, ga sama tana ruwa amma ba dirafa a Maka, yana kan mayafin annabi. Sannan sahabbai suka zo, wayannan kafirai suka ce a to wannan sihiri ne ko tsafi ne ko gwaninta ce? Ka san yan iska ne fa, ai shegun kansu ne. Allah ai duk wanda aka ce ma kafiri ka cuce shi, ai aya ba ce masa abin da yake isan ma wuta shikenan. Wannan iga wannan me ya kamata sai ya sallama ya miƙa wuya ga manzo Allah. To wallahi ba su yi wannan ba. Duk a Maka aka yi wannan, a Maka ya kira bishiya, a Maka ya kira dutse, a Maka ya kira kaza, a Maka ga su nan da yawa. To wanda zan ɗauka guda ɗaya shine duk suka raka ɗaya Maka kaf, suna buƙatar yaya za a ƙure annabi aka rasa. Har nan sai aka haɗu da Sa'adu ibn Abi Waqas da shi da Abajal, sai ce kai wallahi annabinmu ya fi ƙarfinku, shi fa yana gani ta baya ma kamar inda yake gani ta gaba. Sai ce au, annabin naku ido ne a bayansa? Ice ai ganinsa ma ya fi idonka. Sai ce shikenan kuna ziga shi, zan haɗu da shi ne, zan haɗu da shi. Ana nan ana nan ran nan annabi ya je Maka ya zauna a wani kwari yana kallon kudu, ƙafarsa ya zira ta ƙarƙashin dutsen. Sai ga Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Alfi da Asi ɗan Wa'il, su huɗu sun taho. Aba Jahal ce yawwa yau ne za mu ƙure Sa'adu ibn Abi Waqas. Ya ce wannan annabin yana gani ta baya, kun san ziga shi suke, wai ma ta baya shi gani ike kamar ta gaba. Ku kwanta ƙarƙashin dutsen nan, i kwantar da mutane guda uku. Suka kwanta suke ɗaiɗai, sai gangaro i gangaro, annabi ya ji tafiya, sai ce kakka waiwayo, kakka waiwayo. Annabi ce wane ne wannan? Sai kewayo gaban, sai ga Abajal, sai ce sahabinka Sa'adu ibn Abi Waqas ya ce kana gani ta baya kamar ta gaba, haka ne? Annabi sai ce yana ƙarya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai ce to in dai gaskiya ya faɗa me a bayanka? Ka san annabi fasihul lisani ne, ya gyara masa mantikinsa. Sai ce karkace me a bayana, ga mala'iku nan ina kallo, ga aljanu nan, ga tsuntsaye nan, ga ƙwaruka nan a cikin rami, ga dabbobi nan kala-kala. Sai ce au, ha aljanu ka gani? Ce in kira ma ɗaya. Ce a'a, kan ma ka kira shi ba sai ka kira shi. Eh, ƙaramin mara kunya kenan. Ai da sai ya bari a kira shi ya ga yadda karatun yake. Allah to da annabi ya ce ifritu zo, anan zai dira, anan zai tsalle idira gaban manzon Allah. Sai ce a ba sai ma ka kira shi ba, dai tambaye ka ne. Ce to ina gani. Sai annabi ya gyara mai ce abin da zaka ce ku nawa kuka tawo, shikenan ka huta.
Amma ka ce me a bayana akwai yawa ai. Sai ce to haka ne, mu nawa ne? Ce ku huɗu ne. Za ka ga sunan su ice ga su nan, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Umayyatu ɗan Halfin, akwai Asi wa ila, akwai kai. Suna ina? Ce suna bayan dutsen nan. Suna zaune ko suna tsaye? Annabi ce ka bar su a zaune amma duk sun kwanta yanzu. Sun kwanta eh. Ka yadda in gano? Ce leƙa ka gano mana. Yana tafiya na ileka digansa a kwance. Sai ce ku tashi zaune, suka taye zaune. Sai zo gaban annabi, suna mai kace? Ce da ka je ka tada su a kwance amma suna zaune, ɗaya ma ya miƙe tsaye gashi nan a bayan dutsen. To sai ji sabon karatu a kansa, ya ji ya ga wancan da mai imani ne sai ya sallama. Ma Allah ya kaddara yana daga cikin ginshikin wuta. Sai ce to shikenan, a tare da su akwai wani abu. Sai annabi ce eh haka ne, a hannun Asi dan wa irga kaji nan na gani. Sai ce guda biyar ne ko bakwai ne? Annabi ce a'a guda uku ne ga su nan a hannunsa. Wai batar da annabi zai hanyarsa. Yace guda uku ne? Ce eh. To farare ne ko jajaye ne ko baƙaƙe ne? Ce a'a, guda biyu kalarsu daban, guda ɗaya kalarsu daban. Sai ce to sai ka ce da ni da kala kaza da kala kaza ne. Sai annabi ce to kaga dai zakaran gashi nan fari ne, a wata ruwa aka ce ja ne, matan biyu ko baƙaƙe ne. Sai ce to duka mata ne ko mazaje? Annabi ce a'a, namiji ɗaya ne mata biyu. Sai ce to namijin ya shekara ko bai shekara ba? Sai annabi ce ya shekara, saura wata ɗaya tak i cika shekara. Sai ce Asi, Utubatu, Umayyatu ku fito. Suka fito, suka zo, suka to suna zuwa gaban annabi. Sai ce haka ne. Sai ce to kai Aba Jahal, wannan kazan ma ya kwai take so ta ku riƙe ta gashi nan kwanya ta i koma i karɓa i duba zumbutun ta iga babu. Ice kai ka gano kwan? Ice gashi nan na gano. Yanzu an sake ta za ta yi kwan? Ice in dai ba ta yi kwan ba ka ce ni ba annabin Allah ba ne. Sai Aba Jahal i karɓi kajin guda biyu ya juya baya, sai ya kallo annabi, wace sai ya ta yi kwan anan? Annabi ce wannan ce za ta. Annabi na sakinta su bul sai ga kwan. Sai ce Aba Jahal, ni ne rabon ku cikin annaba, ku ne rabona cikin al'umma. Duk wanda ya banna a cikin ku ya bata. Wallahi da ya ku imani da Allah da na kyankyashe muku wannan kwan. Kwan ma zakara ne, namiji ne. Aba Jahal ce ai kwan yanzu a kyankyashe, ce ai zai wa annabi Muhammadu in nasa shi. Sai ce to in haka ne ko in dai an kyankyashe wannan kwan yanzu kawai ma za mu yadda kai annabi ne. Sai annabi ce a bashi kwan, aka bashi. Sai ya tara shi ɗora kwan a kai. Aba Jahal ce na'am, kazar da ta kwan kake so ta kyankyashe ko kawar kazar ko zakaran? Sai ce yawwa, ai zakara ba kyankyasa. Ya ce zai wa annabi Muhammadu alaihi salatu wa salam. Sai ya ce to zakaran yayi. Sai annabi ce a bashi zakaran, aka bashi. Ya riƙe leɓen zakaran ya ɗora shi akan kwan. Yana ɗora shi a kai sai kama wannan zaren nasa ɗan gemun nan nasa nan guda biyu. Wane ne? Ya ce anta rasulullahi. Ya ce in ka yarda ko haka ne to ka kyankyashe mu wannan kwan. Sai ya sake shi ya bashi aiki. Ya gyara fuka-fukansa zakaran, ya goga ƙirjin ɗaya biyu uku sai tsaya cak. Yana ɗauke ƙafarsa sai kwansan kwan ya faɗo. Zakaran da ya ɗauke ɗaya ƙafar sai ga ɓulalan ɗan tsako yana ya rasulullah, ya rasulullah. Hawa nan fur sai da kan hannun annabi. Ina abaja? Ya ce ga ni, ce ga ɗan tsakonka. Ya ce ga tsafinka dai ko sihirinka. To shi sa ala ayyi halin ba a rasa bara gurbi kullum. Wa'annan fa sun ga gasu ga manzan Allah ɗin. Me yasa annabi ya ba mu shaida? Ya ce al'umma ƙarshe za ta zo, wallahi ba su ganni ba amma sun yi imani da ni fiye da inda za ku imani da ike gaya sabbai. Ya Rasulullahi haka ne? Ice ƙwarai, ɗaya daga cikinsu zai ba da uwarsa da ubansa da ɗansa da matarsa da jikokinsa da duk abin da ya mallaka, shi ya ganni ma kawai ike so, in ya ganni ya biya bukatarsa. Da Allah anan waye ba zai ba da komai ga annabi ba? Ko akwai ne? To annabi ya ba mu shaida. Shi yasa kullum a ƙarshe nake cewa a gode wa Allah. Allah mana kyautar da sai dai mai ta hamdala kawai. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ba ƙaramin arziki ne a gare mu ba. Komai namu yanzu fa a lalace yake. Kawai darajar manzon Allah muke ci, ita take ta riƙe mu har yanzu. Har yanzu wallahi darajar annabi ce take riƙe da mu. In ba dai ita ba ai da tuni mun lalace.
Mun yi asara. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam sallah izo'i a gaban Allahu, mir'a ya kalla mudubi haka ya gan shi ɗawusul mala'ika, kyakkyawan mala'ika ne, ɗawusu ne a cikinsu. Allah ya zuba ma gwalagwale shi Jibril da shi Allah ya shi. Ya ji daɗin wannan ifaɗiyar sujada raka'a huɗu ya yi. Kowace raka'a sujada ɗaya shekara 800 goshin sai a gaban Allah ina tasbihi. Sai da ya idar ya ɗago ya ce, Ubangiji na gode ma dan ka tsara halittata. Allah ya ce gaskiya ne Jibrilu. Ishe to ya Ubangiji, a cikin mala'iku ko mutane da annabawa akwai wanda zai ma sallah mai wannan tsawon sujadar? Sai ce Jibrilu babu. To ya Ubangiji, akwai wanda zai samu lada iri na? Sai ce akwai. Sai ce wani annabi ne? Sai ce ya Jibrilu, akwai al'umma annabi Muhammadu. Ɗaya daga cikin zai mun sallah raka'a biyu. A sallah akwai tunani, akwai ɗan waiwaye, har da 'yan soshe-soshe ma haka wani yana yi a sallah. Ka ji da aka Allah ne yake gaya mana wannan. Ba ma yi a sallah? Ka ji susa kawai kai haka haka kawai, ka yi waiwayen kuma ka yi tunanin a cikin sallah wanda ba a san sa. Ice Jibril, duk da wannan a cikin raka'a biyu za a yi mun, zan karɓi wannan sallar fiye da wannan sallar da kai mun. Ice tsarki ya tabbata ga Allah. Saboda me? Ice saboda kadarin annabi Muhammad a gona, su kuma al'ummarsa ne, ina jingina musu darajarsa a gunsu. Ba mu gode wa Allah, in baka gode wa Allah ba, me za ka gode wa? In bar da irin wannan taron ana faɗar irin wa'annan abubuwan ci barkata, yara ƙanana su rinka tsinta. Babu yara irin wa'annan ƙanana da kuke ganin su, su na fi so wallahi ana bayani irin wannan an gansa tsaye a wajen. In suka taso suka zuki annaba haka har girman su shikenan, magana ta kare. Ai haka ne ko? Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. A ƙarshe akwai Shek Malam Hafizu da Wanau, Allah ya ƙara man lafiya. Akwai Dr. Ahmad Faki, sun zo kuma za su albarkaci wannan gu da mu da su, Allah ya ba mu albarkan manzan Allah. Mutane da za a yi magana kan Shehu Ibrahim da Sheikh Ahmad Tijjani, mu wallahi abin da isa muka riƙe wa'annan manyan bayin Allah, waliyan Allah, masoya Allah, makusanta da Allah, wallahi sun riƙe annabi Muhammadu, sun riƙe shi, sun yi kusanci, duk abinsu in ba annabi ba sa son sa. Wasu mutane daƙiƙai, jahilai, zindiƙai, fasikai sun ɗauko magana kawai sun raba ta da Shehu Ibrahim. Mutane ko ba su fahimci abun ba, sa ake cewa ai Shehu Ibrahim ya ce kaza. Ba haka ba ne, duk wanda ya gaya ma ƙarya yake maka. Wancan mutane 'yan iska ne. Ai ba mu so Shehu Ibrahim da Shehu Ahmad Tijjani mu sai dan sun riƙe annabi Muhammadu. Idan ba su riƙe ba, me za mu yi da su? Babu, wallahi babu. Amma Shehu Ibrahim in ka ji tafiyar da ya akan annabi Muhammadu, wallahi kanka ma ba zai ɗauke ba. Shi sa kaga ya tafi da rijalai gaba ɗaya, ya zuke su, sun zuke shi, an rasa yadda za a yi da shi, sai fa da igagaru duniya akan ƙaunar manzan Allah. Ita yasa a gaba. Ai me yasa na ce da Allah ya taimaki wa'annan waliyan suka zuki annabi, sai yake baza su a ko'ina. Shehu Ibrahim ɗan Najeriya ne? Ka ga yan ɗan Najeriya wannan fi shi mutane ko akwai? Da Allah laliba mu. Ango ku ba, a jiha ku ba, a ƙasar ta ku ba, magana ta ƙare. To ai ban da shi ba, ko shugaban ƙasar ku baka isa waccan mota a sa shi, wancan mashin a sa shi, tukuban tsire mai magani i tallafo cikin gida a sa shi, ina ne? A'a, in bar da ya riki manzan Allah za a yi ma wannan dan Allah. To kawai wasu mutane iska wai sun zo sun yi magana ana ta cewa ai yan Tijjaniya ne, yan faira ne, haka kawai dan fitina. Mu in mun san haka ne za mu bi? Ba za mu bi ba. Ba wanda zai kai mu ga manzan Allah sai su. Shi sa muna tare da su, suna tare da mu, ko muna son su mu so na hakika wannan babu gefe a cikin sama. Amma ba mu yarda da wani mutum izo igaya annabi magana a kansu ba, ko waye shi ƙarya yake, dan ba ita ma magana gabaki ɗaya ba ita, mu ba mu santa ba wallahi. Kawai wasu mutane ne zindiƙai, zindiki shi yake wannan magana. Ai haddara ta kowa ka taka badda ta annabi Muhammadu, shi ba a taɓa ta, santsi ne da ita, ba a taɓa ta a zauna lafiya.
Isa akwai kowa nan ina da Buhari, kai mu zo ƙasa ma Bulugul Maramu, kowa nan ina da ita. Makaho ne yake da 'yan jagorarsa a cikin Bulugul Maram, shi ma sun kawo shi. ₦300 ne littafin, kowa nan yana da shi. Ice ke ina tafi gun manzo Allah, sai ta ce wai kai ba ka da wani aiki? Sai ce ke annabi, to in ban je gunsa ba ga yan wanda za shi ga yan gun waza ne, ga ya mun wani mutum da zan je yan ƙarin in ba annabi babu shi. Ran nan sai ta faɗi wata magana akan annabi, tana faɗa abun yema ciwo, makaho ne bayi da jagora, kuma matarsa ce ita ce mai abinci ya ci, ta ba shi abin sha, ta wanke makaya, amma da ya rasa annabi ƙwara ya rasa komai. Wallahi tana bacci daidaici setin tumbinta nan, ya sa tsinin mashinsa ibirma mata burum ya shiga ya mutsuka shi izare. Sai kuka jama'a, ya kashe musulma, za a ga yadda za a fada annabi kan ya je Jibril tun ya je labarin tun an je an gaya manzo Allah, an ce jinin wannan fa mun ya zama banza kawai, duk wanda ya taba annabi a kashe shi, ba da wata magana kawai. To dan me ko wani mutum zai zo ya ce wai Shehu Ibrahim kaza kaza, ya ɗauko magana kawai ilika ta haka kawai ɗan iska? Ba a haka ai. Wannan magana babu ita wallahi, duk batijja ne na hakika wallahi ba wannan agunsa, ba a taɓa manzan Allah. Wa'annan shugabannin su suka riƙe annabi, suka san shi, suka yi kusanci da annabi. Dan Shehu Ibrahim duk maulidin da aka je wallahi sai ya ba da gudunmawa a gun. Har yanzu ɗin nan fa, yanzu kan azo ba a yi diwani a nan ba, ko ba a yi ba? Wa iya ba? To ga wanda ya kamar diwani yanzu ko akwai? Babu. Ya faɗi annabi, ya faɗi annabi, ya faɗi annabi a ciki. Yanzu idan aka zo maulidi, makarantun islamiyya jihar Kano ba sa karanta sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, ba yi. Shi yayi, shi ya fitar da ita, bai ba da gudunmawa ba. Me ka baya ungo ku kai? To ai haka ne, haka ne ai, ko ba haka ba ne? Shi duniya ibewa kai kuwa ungo kuma baka ba da irin wannan gudunmawa ba. Shi sa a kullum ake cewa in baka san shehu ba to ka ƙyale wannan suka san shi da shi. In mutum izo ya gaya ma maganar da ba ita ba, je ka samu ahalin shehun ka tambaye shi, za ka ji bambanci, ya gaya ma gaskiyar magana. Shi sa in ka so Shehu Ibrahim dan ƙaunar Annabi Muhammadu ka so shi, in ka ƙi shi dan kana ƙin annabi ne kawai ka ƙi shi, shikenan magana iyakacin ta kenan. Kuma duk wannan in kuma fitowa daga yanzu a gun maulidi ko a wani taro aka je ya ce kaza akan annabi, shehu ya ce kaza, yi masa ƙarya, ni mamaki ma aka ban, ai rajama ake yi wallahi, haka ake. Kan ya shiga wata kwana a samu wani tuni buge shi, tunda an san to ai an san ƙasar ba shari'a za a yi masa ba. Ya zo kuma ya ci fuska, kuma ƙarshe wannan ba su da fahimta kan shehu ne suna liƙa shehunan, ana cewa Shehu Ibrahim Allah ne, ana cewa an gan shi a kaza, ana to tsaya an gaya ma wani abu. Dan faida dan Tijjaniya na hakika baya cewa Shehu Ibrahim Allah ne. Dan me zai ce ma Allah ne? Dan me zai gaya mar wannan maganar? Dan ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah, kai kana jin haushi ka kasa rikewa, sai ka ɗauko magana ka liƙa ma. Kai ka taɓa ji ya faɗa ma wannan da bakinsa? A littafinsa ka taɓa gani? Wani aya ya ja mun a diwani ya ɗauko ainan kaza ya ce kaza, ya ce mai wa mai hubbuni wa mai kaza kaza, ce tsaya da Allah malam. Ya ce kuma shi Allah ne dan ya faɗi wannan kalmar. Akwai babi guda su kutum, babu tahabbi na fiya, babu wannan ka so shi a nan duniya, makocinka ma ka so shi dan Allah, iso ka dan Allah, ku rabu dan Allah. Ran alkiyama Allah ya ce ina mala'iku ga mu, ku kira mun mutum biyu wanda suke soyayya dan Allah, suka haɗu dan ni, suka rabu dan ni. Wannan ino ta al'arshi suna daga cikin ma zama cikin ta, a kamun sunan. Kai fa kenan, kai da wani can, yaya kuma ka so Annabi Muhammadu? Ya kake jin Allahu zai maka? To saboda haka ƴan uwa, saboda dare, ina kira ga ƴan uwa ƴan Tijjaniya, musamman Ibrahimiyya, mu ƙaunar da muke wa'annan bayan Allah ƙauna ce tsarkakakkiya dan Allah. Duk abin da ya kauce wannan, na sha faɗa gun wani maulidi wasu waje-waje in mun je jihohin ma, in ce in aka ji mun yi kuskure kar a bari mu bar wajen, a dawo da mu baya, a ce nan gun fa kaza aka ce, dandanan sai mu gyara.
Shine dama ake nufi da karatu da aiki da shi. In kai kuskure baka gyara wannan kuskuren ba, ko ya ike kuskuren, ana buƙata in kai tasgaro ka dawo ka gyara wannan kuskuren. In baka gyara ba, duk wanda ya tafi akan wannan zunubin akan ka yake. In kuma kuskure ne, barna ce, ta'addanci ne kamar inda aka yi wannan, to dama ba buƙatar malamin dan ubansa ibagun in ba a kashe shi ba. To fitina zai sa mana, fitina zai sa duk malamin da ya fito ya faɗo ta magana akan Annabi Muhammadu, wallahi bai kamata ya bar gun ba. Waye shi? Waye shi? Ana magana kan Annabi, ai ba magana kowa. Duk wanda kaga an riƙe shi, Annabi ya riƙe, dole mu riƙe shi kuwa. To ina kira da ƴan uwa a san irin tafiyar da ake, zikirin nan da ake yi, wannan zikiri da muke karanta, la ilaha illallah Muhammadur Rasulillah, wannan zikirin Shehu Ibrahim ne ya fito da shi, amma la ilaha illallah shi ya fara faɗarta? To amma dan a karɓi abun ko ina, to dai ga Shehu nan zai bayani kan Shehu Ibrahim ɗin, ba zan taɓa gun ba. Amma insha Allah na san nan gaba ya kamata ma wallahi mu rinka zama muna karanta waye Shehu Ibrahim, waye Shehu Tijjani, tunda mun san su a rubuce, mun san kuma sassalarsu da haɗuwarsu da manzan Allah da irin narkewa da suke akan Annabi har duniya ta sallama musu. Dan rashin wannan tafiyar ma a ƙi tsayawa a ware littafinsu a karanta a gaya mutane, shi ike janyo suke mana zargi mara kyau. To a ƙarshe kuma amma akwai abu guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan gida da aka gani ɗan yata ne, ubanmu ɗaya da uwarsa. Muka yi wani abu da shi, muka yi wasu maganganu da shi akan ƙadarin Annabi Muhammadu. Ina gida zo samu ice, wallahi jiya ne mafarki. Na ce to na me? Ci wallahi mafarki yayi, bayan mun rabu sai ga an yi taro ana ta faɗar Annabi, ana ta faɗar Annabi. Ya leƙa sai ga na tsaye, ni nake laccan ma ice. Ina ta faɗa, ana ta dariya, ana ta kaza. Sai wani mutum zo da carbi sai ya rataya mun haka sai ya tafi. Shi kuma ya tafi, zai tafi sai ya ce dawo kakka tafi, ya za ka bar nan? Sai ce to na zauna, sai koma i zauna. Sai wani zo ce kai ka bai wannan gida ma, sai ya nuna ni wai ina lectures. Za ka ji masu aiki da abun. Sai ce to waye turo ka gayan? Sai ce zo mu je gani. Ina buɗa sai ga Annabi Muhammadu. Ana waye gari goman safa izo min a gigice. Ci an ban umarni na cika wannan gidan na baka saboda Annabi Muhammadu. To arzikin kullun arzikin Annabi ake ci. Shi sa muka ce duk abin da ba Annabi ba ma sansa ko me shi, ba shi da wani amfani ai. Saboda haka ina kiran ƴan uwa musulmi mu daure, mu cije, wallahi mu dage kamar irin wannan majalisi da ake a ko ina da sauransu. Mu rinka gyara harshenmu, muna gyara lafazinmu, duk abin da zai janyo mana fitina a cikin addini mu kauce masa, dan ba shi da amfani.